Ga tambaya nan tana cewa, ta yaya za mu inganta halaye iri na Kristi a wuraren aiki domin sauran mutane su ga Yesu a cikinmu su kuma ɗaukaka Allah?
Ta dabi'a na farko mai kyau da aka san mu da shi, amma yanzu kusan wannan dabi'a ta fara nisa, shine rikon amana. Rikon amana wani abu ne wanda ya kamata a gan shi a rayuwar mutumin da ya zamo jakada na Kristi. Ma'ana, wanda yana so ya wakilci Kristi, wanda yana so ya nuna lalle ni Krista ne, ya kamata a ganka kana rikon amana. Duk wani abin da aka danka hannunka, a same ka ka riƙe shi cik yadda ya kamata. Mutum mai amana, mai rikon amana ba shi da cuci. Mutum mai rikon amana bayi da ƙarya. Mutum mai rikon amana bayi da hayinci. Mutum mai rikon amana yana yi tsakaninsa ne da Allah, domin ya san cewa shi wakili na Allah. So a matsayin mu Krista, ana buƙata mu kasance masu rikon amana ƙwarai da gaske. Littafin Misalai Sura 11 aya ta 1 ya ce, ƙarya ba shi da kyau. Idan aka danka maka amana, ka riƙe mai kyau, kar ka hada da ƙarya a ciki. Leviticus Sura 19 aya 35 da 36 ya ce, kada mu zalunci kowa, kada kuma mu yi wani abin da ba shi ba. A kasuwanci kar ka yi karya, kar ka yi cuci. Idan riba kake nema, ka nemi riban ka daidai iya gwalgwado. A'a, ko in ka je kasuwa ka ga roba an ajiye shi, za an cika da albasa a ciki, amma rabi ƙasa ne. Rabin wannan mudu da kake gani an zuba ƙasa, sannan sa albasan daidai a sama haka kawai. Kai da gani daga nesa ka yi ciniki, kana ga kaman komai haka ne kawai. Ya ce la'ananne ne mutumin da yake canza mudu domin ya yi cuci. So a kasuwanci kamata ne a same mu da cikakken aminci. Na biyu da wannan da ake buƙata ga mutumin da ya zama jakada mai kyau shi na same shi yana da mutunci, integrity. Mutumin da in aka gan shi babu alama hahinci a gunsa. Mutumin da yake da mutunci ba shi da ƙarya. Ce duk makaryaci rabonsa yana wuta. Duk makaryaci, ba babban ƙarya ba ƙaramin ƙarya. In dai ka zama makaryaci, Littafi Mai Tsarki bai yi nan da can ya bayyana ba, yake makaryaci rabonsa na wuta. Bai da mutunci, yana so ya yi duk iya abin da zai iya yi domin ya cuci mutane.